Shekaran jiya ne misalin dab da mangariba ranar Alhamis. To akwai abokina ne da ya kira ni zan je in same shi a Rigasa. To he na fito, he na ga wani abokina dai, na tambaye shi a ina zai je. Ya ce mun shi zai je Falwaya ne. Na ce to ya sauke ni a Falwaya ɗin, in ya so ni sai in ƙarasa. To da ya sauke ni a Falwaya, bacin ya wuce ina cikin tafiya, he wasu su biyu suka zo suka tsayar da ni. To bacin na tsaya, sai ɗaya kawai ya ci kwalana, sai kawai na ji naushi. Da ya naushe ni, ni ma sai na rama, muka fara dambe da shi. To ni na riga na fi ƙarfin shi, su biyu suka zo. Ɗayan yana zuwa sai ya ja ni, kawai sai ya buga mun wuƙa, ya buga mun jackknife. A cinya ya fara buga mun, da ya buga mun a cinya sai na ji ƙafana yayi sanyi ya riƙe. Sai ya zare ya ƙara buga mun. Da ya kawo suka sai na riƙe shi da hannu, ya ja wuƙan, sai wuƙan ya ɓarka mun hannu. Sai ya ƙara buga mun a gefen ƙugu na haka. Shine.
To amma kai a ganin ka baka ba a tunanin ka baka musu wani abu ko turo su akai ba?
Ni ban san su ba. Ba abin da ya haɗa ni da su. Don ko da suka zo ba wani magana da suka mun. Kawai dai sun ya dai ci kwalana ne dai kawai. Eh, an ce guda ɗaya army ne. Amma dai wanda na gani duka dai a kayan gida dai suka zo. Amma ɗaya da tracksuit na navy a jikin shi.
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. Kamar yanzu wannan bawan Allah da na saka a nan Kaduna yake a hayin nan Ɗan Mani a Rigasa. To abin da ya faru da shi, irin sababbin fitowar sojojin nan na cewa irin na mun sha alwashin muna fitowa sai mun yi wa mutane discipline irin koko na sha alwashi. Kawai wannan suna kiran shi suka ce ya zo, irin ya nuna cewa ba zai zo ba, kawai suka sa wuƙan nan tasu suka caccaka mashi wuƙa. Wannan abun da me ya kama? To mun zanta, bayan mun zanta da shi ɗin, mun zanta da mahaifiyar shi da ƙanin shi a inda suka muna bayani da suka samu labarin da kuma matakin da suke so hukumomi su ɗaukan masu.
Sunana Nafi'u Aliyu. Mun dai je mun sanar da hukuma, an zo an yi treating ɗin shi, washe gari da bincike bincike har an kama yaron ma yanzu. An kama shi yana station na ƙarshen kwalta Hayin Rigasa. Ana ta bincike jiya, muka ɗan haura sama, sai muka je irin muna ɗan bincike akan me ya faru jiya da daddare, me ya faru, sai muka haɗu da wani. Da muka haɗu da wani muke tambaye shi akan me ya faru, me ya faru, to bai san yayana akan wannan abun ba. Sai buɗe bakin shi yake cewa mun san shi ne, sai muka nuna a ba mu san shi ba. Sai yake cewa wai jiya da daddare ne ya zo zai wuce, sai shi sojan ya kira shi, da ya kira shi ya ƙi zuwa, sai ɗayan sai yake cewa wai a bi shi a latsa shi. Shi wanda yake gaya mun magana yana wurin akai abun. Wai a bi shi a latsa shi. To da ya je dai wai kici kici suka fara magana, shi wanda yake gaya mana wai sai yake cewa sai yaron ya so ya rashin kunya, shi kuma Mamuda sojan kenan Mahmud. Wai sai ya jajjona mai jackknife sai ya ƙyale shi. Sai suka tafi suka bar shi a cikin jini. Shi haka wancan yake sanar da mu a jiya.
Abin da kuka sanar ma da 'yan sanda kenan?
Eh.
A yanda aka labari ya zo min akan abin da ya faru da shi, gaskiya ban ji daɗi ba. Ba abin da ya ƙara ɗaga min hankali kamar yadda aka ce wai sojoji ne suka yi mai wannan aiki. Shi soja an ɗauke shi ne da niyyar ya kare ƙasa. Sai ya zo ya danganta kuma da ya zo ne domin ya cutar da ƙasa da al'ummar da ke cikinta. Ni yanzu roƙon da nake yi ga al'ummar Annabi ko gwamnati ta taimaka ta fidda ma yaron nan haƙƙin shi akan an cutar da shi ba kan haƙƙin shi ba. Shi yaro ne ba mai fitina ba, ba wani mai neman faɗa ba, kuma wani abu ne ya shiga tsakaninsu da shi ba, balle a ce ko da mun suna jin haushin shi. To ni abin nake roƙo, don Allah a taimaka a cire mishi haƙƙin shi akan cutar da shi da aka yi.
To amma da kika yi bincike baki ji irin an ce ga abin da ya musu wasu sojoji?
Tsakani da Allah, ko da aka yi bincike ba a ce ga abin da ya musu ba.
Ya kika samu labarin abin da ya haɗa su?
Yanda ya samu labari, daga bakin shi labari ya fito.
Me ya ce baki ya haɗa su?
Ya ce yana tafiya zuwa gurin abokin shi. Ya miƙe yana cikin tafiya ya ji sun ce mai "He he", ya waiwayo domin ya ga da wa suke. Sai suka nuna shi ne, suka dakatar da shi. To ya tsaya akan bai san dalilin da yasa aka dakatar da shi ba. Suna zuwa su biyu ne, ɗaya sai ya ci kwalar shi. Ko da ya ci kwalar shi bai yi wata magana ba, sai ya kai mai naushi. Shi kuma ya ce ya ji ba zai iya jure wannan naushin ba, don bai san dalilin da yasa aka yi mai wannan naushi ba. Sai shi ma ya rama, sai faɗa ya hau kaure su. Suna ta faman yi, shi ɗayan da yake bayan wancan da ya ga wannan yana so ya cutar da shi, ƙarfinsu ba ɗaya ba. Na ɗayan sai ya ciro wuƙa sai ya daɓa mishi a ƙafa. Ya waiwaya ya kalle shi ya ɗaga zai ƙara mai, sai ya riƙe wuƙar. Ko da ya riƙe sai ya ja wuƙar. To da ya ja, ya ji hannun shi yana cikin jini, ya sakan mai. Sai ya dinga aika mishi da wannan wuƙa, gashi nan kuma idon ku ya kwashe muku abin da kuka gani.
To ya kuka yi da jami'an tsaro, wani alama kuka gani na ɗaukan mataki?
Eh to gaskiya akan inda ake ɗaukan mataki, inda ya tafi a haka muna fatan nasara.
Jami'an tsaron sun yi ƙoƙari kenan.
Suna kan yi.
To jama'a masu bibiyan mun kun dai jiya da suka yi bayani irin wannan abin da me ya kama. Yanzu kila wannan sojan da ya ciccika wuƙan yanzu yana hannun hukuma, ya sha wahala, ya yi training, daga ƙarshe in ba Allah ya tsare ba korar shi za a yi. To wannan abin da me ya kama, Allah ya tsare mu da muguwar ƙaddara, Allah ya kare mu. Albishin da za muku yanzu ne wannan bawan Allah na hannun jami'an tsaro. Duk yadda ta kaya da yi wannan gaba ku je da ta kaya. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.